Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu ne kuwa, an bayyana cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince ta saurari tayin siyar da ɗan wasan gabanta, wato Marcus Rashford, bayan da alaƙar ɗan wasan da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Erik ten Hag ta samu matsala. An bayyana cewa kawo yanzu ba a tabbatar da makomar ɗan wasa Marcus Rashford a kakar wasa mai zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba, amma ƙungiyar ka iya sauraron tayin sayar da shi. A wani furci da yi, ɗan wasan gaba Kylian Mbappe ya bayyana cewa, "Ina da damar fara cika burina na buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa. Ina fatan na rubuta tarihi na a Real Madrid." Mbappe ya ƙara da cewa tabbas tarihin Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kasance na musamman. Ina fatan na yi wani abu na musamman. Ina miƙa yabona a gare shi Cristiano Ronaldo saboda muna hulɗa mai kyau da shi. Shi gwarzo ne a ƙwallon ƙafa, in ji ɗan wasa Kylian Mbappe. A hukumance an kuma tabbatar mai tsaron raga David Raya zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan yarjejeniyar dindindin akan biyan kuɗin da ya kai fan miliyan 27, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa kamfanin YouTube ya haramta wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo samun tasharsa. A cewar kamfanin na ƙasar Amurka, Cristiano Ronaldo zai kasance yana da abokan hulɗa da yawa da kuma yawan kallon bidiyoyinsa. Saboda faifan bidiyo da aka fi kalla a yanzu shine na Cristiano Ronaldo, ta yadda dandalin ba zai samu isasshen kuɗaɗen da zai iya biyansa ba. Mr. Beast ya samu bibiyar subscribers mutane miliyan 200 a cikin shekaru 13 da ya yi a kan YouTube. An bayyana cewa Cristiano Ronaldo zai iya samun adadin hakan a ƙasa da shekaru 3 kacal. Rahotanni da dama sun bayyana cewa har kawo yanzu ɗan wasa Bruno Guimaraes yana ci gaba da samun zawarci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Ana ƙara jin cewa har yanzu biyan fan miliyan 85 na iya sanyawa Manchester City ta ƙulla yarjejeniyar siyan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Riccardo Calafiori a kan kwantiragin shekaru 5 har zuwa Yunin shekarar 2029, tare da biyansa albashin da ya kai euro miliyan 3.5 a duk shekara. Kamar yadda aka rawaito a baya, Arsenal na ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna domin cimma cikakkiyar yarjejeniyar siyan ɗan wasan. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax na sha'awar siyan ɗan wasa Daniel Rugani, kuma tuni sun yi tattaunawa ta farko akan ɗan wasan da kuma wakilinsa. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 29 a duniya yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus har zuwa Yunin shekarar 2026. Kawo yanzu dai Ajax na fatan cimma cikakkiyar yarjejeniyar kuma ta kammala yarjejeniyar a cikin kwanaki masu zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen kwanan nan sun tattauna akan sunayen 'yan wasa da yawa domin samun damar siyan ɗan wasan baya na tsakiya wanda zai mai musu gurbin ɗan wasan bayan su, wato Jonathan Tah, wanda zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana sunan ɗan wasan baya Mats Hummels yana cikin jerin sunayen da kulob ɗin ya tattauna, wanda a halin yanzu ɗan wasa ne na kyauta bayan kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Haka zalika ƙungiyar RCD Mallorca har yanzu suna sha'awar ɗan wasan mai shekaru 35 a duniya, sai dai har kawo yanzu ɗan wasan bai yanke shawara a kan makomarsa ta gaba ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shirya kammala cinikin ɗan wasa Matthijs de Ligt a kan fan miliyan 40 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Sai dai an bayyana cewa Manchester United ɗin za ta jira har zuwa lokacin da ƙasar Netherlands za ta kammala wasanninta na gasar Euro domin kammala cinikin ɗan wasan bayan. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham na ci gaba da jagorantar jadawalin ƙungiyoyin da ke tseren neman ɗaukar ɗan wasa Scott McTominay daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, yayin da ƙungiyar Southampton da Newcastle United har ma da West Ham United Su ma ke sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na Red Devils. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shirya saka 'yan wasanta guda biyu wanda suka haɗa da Ronald Araujo da Raphinha a kasuwa, idan har za ta samu ƙungiyoyin da za su iya biyan maƙudan kuɗaɗe a kansu. Domin Barcelona tana son ta yi amfani da damar kuɗaɗen sayar da 'yan wasan wajen shiga zawarcin neman siyan ɗan wasan gaba Nico Williams daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Rahotanni da dama sun bayyana ƙungiyoyin Liverpool da AC Milan na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Adrien Rabiot ɗan ƙasar Faransa. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 29 ya zama ɗan wasa na kyauta bayan kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Haka kuma an bayyana sauran ƙungiyoyi da dama suna sa ido a kan ɗan wasan. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jersey a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jersey daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ale Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jersey wadda sai dai ku gaji da ita, ku bai wa 'ya'yanku su gaje ta.